Mai gidan kyawawa gwani kana da kusanci.
Kadiran wa muridan Kudusu babban sarki, kun kaɗaita a zati da kai da shi zulmulki, babu mai matsayi nan gaban ka bayan sarki, Ubangiji roko na gare ka ƙara kusanci. Rabbu kai ta salati ga shugaban sassauci, alihi da sahabbansa garkuwar musulunci, sada Fatima Zara ta gomashin adalci, jallasa shehunnai ƙwarai suna da kusanci.
Mai gidan kyawawa gwani kana da kusanci.
Dole ne in duka gaban ka ya maulana, in cire hula ta ka ƙara shafan kaina, annabin ya baka ka je sanar maulana, dole ne a ɗayan tashi babatin iskanci.
Ubangidanmu sharifi, Sidi ba ma haufi, baba sufin sufi, daure sai tan harafi, busa da namu tafi, tafiyar mu ba wakafi, Sidi kai ke sharafi, baka bakin harafi, wallahi sai dai kazafi, watan ka bai kusufi, ɗahaye ma lutufi, shine yake hasafi, kun ji ƙarshen ƙarfi, mu gangamin alkafi, muzammilin ya shafi, ƙarabar mu da kai ya Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mai gidan kyawawa gwani kana da kusanci.
Assalamu ala shugaban da bai zo duba, assalamu ala shugaban da bai sabo ba, assalamu ala rundunar da ba ƙarya ba, assalamu ala inda kai ba zan so wani ba, assalamu ala shamaki madafar kowa, assalamu ala mu da kai muke zambarwa, assalamu ala sai da kai ake badawa, assalamu ala ka kafi ƙarfin kowa, assalamu ala ka riƙe su ranar kudu, assalamu ala sara kai kake ayi gudu, assalamu ala shugaba mai ƙarfi ahadu, assalamu ala dole kai da kai ya fardu, Usman ko shi a gane shi ne yanci.
Dole ne gaishe ka, kai kaɗai ne a haka, an buga an barka, dole dole a bika, mai gida labbaika, ka baje mai shirka, kai ka gyara su duka, waye san aininka, waye san farkonka, waye san tsakiyarka, waye san ƙarshenka, waye san kai ɗinka, waye san shi ɗinka, waye san asalinka, dole ne mai beka, Sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mai gidan kyawawa gwani kana da kusanci.
In batun ƙarfi ne ƙauyu kai ne sarki, in batun kyawu ne bar Yusuf ko Balki, in batun girma ne ya fi ƙarfin mulki, ka ba kausainin nan gwani kana da kusanci. Da'iratul kulle ta haka iya aiki, kai kake tarabawa da horo tsarkin tsarki, an biya sun layi suna ta famar ɗauki, mu kuma mun daga tuta muna ta ƙara kusanci.
Mai gidan kyawawa gwani kana da kusanci.
Ka haya ƙyale su suna faɗin bai kai ba, ran da Allahu ya ce nuna musu su kai ba, la ilaha illallah yan uwa ku yi duba, hangi yadda yake zub da su yana wani huci.
Tarwatsa su, watsa su, firgita su, kora su, hargitsa su, sharbe su, tattaro su, tarfa su, bubbuge su, shafe su, lankwasa su, karya su, caccake su, farɗe su, rirrike su, kama su, karkashe su, binne su, lallaba su, gyara su, saita su, yanta su, sanya su, kimtsa su, Sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Dole ne mu yi kururuwa mu so kama aiki, dole ne mu yi jazaba mu ƙara koɗa mu aiki, dole ne mu yi tafi mu ƙara burge mu aiki, dole ne a ɗayan tashi babatin shashanci. Dukkanin mai jama annabi ya shiga kunci, mai rage duka isar sarrafa sashi abinci, mai rage takalmin sakar ka bashi abinci, kai kake ta faɗa kan isar sa ba sassauci.
Mai gidan kyawawa gwani kana da kusanci.
Shehu bai zam shehun ba sai da ɗan adnani, shehu bai san kowa ba sai ya ban zulmauni, gausu ya baje kowa da annabi bai ta wani, ku kuke shashanci don kuna iskanci. Rundunar gyara ce da baba ke ta kiran mu, zagi da aƙida mu bar sa bai haɗa kanmu, dole sai ya rikita ka zai zamo kan hanya. Duba Allahn ku ɗaya, annabin naku ɗaya, Ƙur'anin naku ɗaya, hadisan naku ɗaya, bautar ta ku ɗaya, hajjin naku ɗaya, sallar ta ku ɗaya, to fa duk wanda ya so shi babu shi bakunci. Rabu ƙara salati ga shugaban musulunci, ba hasarral asara mai gidan sassauci, Usman Harriduwan ka ƙara ƙara kusanci.